Androgen da estrogen ɗin suka kutsa cikin ƙwaƙwalwa, to sai su shiga cikin wasu ɗakuna guda biyu. Akwai gonad gland, akwai pituitary gland, wato guddatu tanasuliya wa guddatun nuhamiya. To daga ciki idan suka shiga.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, ɗan uwanku mai ƙara wayar da kanku akan abin da ya shafi umarnin Allah cikin littafinsa mai tsarki dangane da neman mafita, ilimi da warakar gangar jiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Suratul Hajji, inda muka fara karatu wanda muka taɓa ilimi daga cikin ilimomin wannan aya, wato ilmu shehuha, na nufin gerontologist. To wannan lokaci ya kamata mu ɗauki gaba guda da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min alba'si fa inna khalaqnakum min turabin. Sai ce summa min nudufatin, ya ku waɗanda, ya ku mutane, wato masu kokwanto akan tashin ranar sakamako, munafukai ne, kafirai ne da sauransu. Sai ce fa inna khalaqnakum min turabin, haƙiƙa mun samar da ku daga ƙasa. Shine asalin samuwar ku ku mutane yana daga Adamu. Adamu ya kharuju min adimil arar, wato shi Annabi Adamu an samar da shi daga yanke-yanken ƙasa. To ba za mu shiga bayanin kan ƙasa ba, ita ƙasar ita aka narkata a sanadin ci da sha, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da ruwan nuɗufa. To ɗan uwa, a nan za mu iya cewa ilmul manawi wa haiwanil manawi, wato ilimi na sanin ruwan maniyi da kuma halittun cikin ruwan maniyi. To idan ka ɗauko wannan bayanin ina da faɗi, akwai takhassusi a kansa, shine ilmul manawi wa wa'ul manawi, wato spermatology. Spermatology shine gundarin ilimin. Spermatologist su ne tsantsar masu bincike a kan yanayin ruwan sperm. To wannan rana dai rana ce ta Lahadi, wacce ta yi daidai da 9 ga Rabi'u Sani, hijiriya ta Annabi Muhammadu 1443, daidai da 14 ga Nuwamba, wato watan 11, wato 2021. Ɗan uwa, ɗauko wannan ayar da ya ce summa min nuɗufatin, shi ruwan nuɗufa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara samuwarsa mafi yawansa daga gaɓoɓi guda uku. Ruwan ɓargo, bone marrow, shine mahul izam, to ruwansa yana daga cikin wato sinadaran da ake tattara ruwan nuɗufa. Sannan sai wato ma'i'ud damawi, ruwan jini. Sannan sai ma'i'ud dimag, ruwan ƙwaƙwalwa. Ruwan ɓargo, ruwan jini, ruwan ƙwaƙwalwa. Ta yaya? Idan mutum ya ci abin da ya ci, Ya rarrabu a cikin jikinsa, to idan sha'awa ta zo masa, sai wani sinadari mai ƙarfi ya dinga fitowa daga cikinsu, shine protein and carbohydrate, wato darɓar sukari da darɓar maiku. Ina za su tafi? Sai su tafi zuwa cikin zuciya. Zuciya sai ta dinga pumping ɗin waɗannan sinadaran zuwa ƙwallayen maraina ga ɗa namiji. To yayin da suka shiga ƙwallayen maraina, to akwai wasu halittu guda biyu, haliyatu Leydig wa haliyatu Sertoli, wato Leydig cells and Sertoli cells. To shi Leydig cells shi ina ɗiban sinadaran protein and carbohydrate, sai ya kama samar da waɗansu sinadaran ruwaye guda biyu. Akwai androgen, akwai estrogen. Androgen na maza ne, estrogen na mata. To waɗannan androgen and estrogen ce ne testosterone, sai ya dinga fantsamuwa a cikin jiki, sai ya dinga kewayawa, ya dinga kewayawa. To jijiyoyi za su dinga ɗaurewa, za su dinga takurewa, daga nan har isamu ya kutsa cikin ƙwaƙwalwa. Idan wannan androgen da estrogen ɗin suka kutsa cikin ƙwaƙwalwa, to sai su shiga cikin wasu ɗakuna guda biyu. Akwai gonad gland, akwai pituitary gland, wato guddatu tanasuliya wa guddatun nuhamiya. To daga ciki idan suka shiga, idan ya shiga cikin gudda tanasuliya, sai ya samar da ruwaye guda biyu. Akwai ruwan da ake kira su estrogen and androgen, za a yi escorting ɗinsu ne. Akwai wani sinadari da ake kira nitrogen, androgen, estrogen. To nitrogen shine zai dinga tafiya da su. Shi nitrogen killers ne na duk wasu ƙwayoyin cututtuka, wato yana escorting ɗinsu har izuwa cikin ƙwaƙwalwa. Duk ƙwayar cutar da igani sai ya ƙona ta, har sai sun shiga cikin wannan ɗakunan guda biyu, jakunkunan guda biyu, taskokin guda biyu wanda ake kira gonad gland, gudda tanasuliya, wa a pituitary glands, shine gudda nuhamiya. To gudda tanasuliya sai ta dinga samar da wasu ruwaye guda biyu. Akwai somatostatin, alhormonal munshid, ruwan nishaɗi, da kuma me gonadotrophic hormones, shine alhormonal tanasuliya, ruwan cikar isar balaga. To yayin da wannan ruwan ya samu, sai ya sauko cikin wato gudda nuhamiya. Ina saukowa, wato ruwan tasar ƙwayayen halitta sai ya fito, sai ya wato wani ruwa ne? Su ne luteinizing hormones, ruwan kwan halitta, and follicle stimulating hormone, ruwan wato haɓaka kwan halitta, shine alhormonal juraibiya wal hormonal lutein. To haɗuwar wayannan sinadarai guda huɗu, alhormonal tanasuli wal hormonal munshid wal hormonal lutein wal hormonal juraibiya, sai su dinga saukowa daga ƙwaƙwalwa. Lokacin da suka sauko da ƙwaƙwalwa, shine mutum yake jin yam haka a jikinsa lokacin da sperm ɗin zai taho kenan. To da ya taho, an fahimta, shine fa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, falyanzur al insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bayna sulbi wat tara'ib, innahu ala raja'ihi laqadir." Mutum ya yi tunani da me aka samar da shi. An samar da shi daga wani ruwa mai izan juna wanda ya khariju min baina sulbi wa tara'ib, ina fita daga ƙashin ƙirji daga ƙashin gadon baya, ai tsakanin ƙashin ƙirji da ƙashin gadon baya. To lokacin da ita ho a tsakanin nan nasu, ba inda yake zuwa sai ya je saman ƙodoji. Saman ƙodoji shine gudda kiziri. To sai ya dinga ɗiban wani ruwa wanda ake kiransa wato hydrocortisol, shine alhormonal mu'alajati, ruwan magani. To daga nan idan ya ɗebi wannan ruwan, sai ya kuma tsalle, sai ya tafi ƙasa, sai ya koma inda ya fito, shine ƙwallayen maraina, musamman na hagu. A kiyaye, na dama shi ike shayar da ruwan haɓakar gashi, saje, gashin baki, gemu, ƙirji da hammata da sauransu a jikin maza. Shi kuma Ainihin ƙwallayen maraina na hagu shine ike samar da semen fluid and spermatozoa, wato ruwan nuɗufa da ƙwayoyin halittun ruwan nuɗufa. To daga nan ba inda zai je a ƙasan marainan nan akwai ɗakuna guda biyu wanda ake kira wi'a'ul manawi wa huwaisilatul manawi, wato ainihin a ɗakunan matattarar sinadarai kafin a je ejaculation duct. Kai, gashi mun koro karatu, amma kuma karatun ya tsaya a nan gurin. Naso a ci an samu ci gaba. Biyo na a hankali, musamman 'yan spermatologist, masana wato ilimi na zubin ainihin ruwan nuɗufa. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, bi mukashi na biyu da yardar Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه.